Alƙabrul fiqhi. Amma akwai abin da ake ce ma alƙabrul kalami, shi wannan gabaki ɗayan shi yana da alaka da ruhi ne, shine ake ce mashi barzakh, barzahu. Barzakh kabari ne, amma kabarin ruhi ba kabarin jiki ba, shine alƙabrul kalami. Shine wannan wanda ake yi ma azaba shi ruhi din. To a wannan kabarin ne ake yin azaba din, a barzakh, ba a wannan wurin da yake magana a kai ba. Allah yana cewa to kuma sai mummunan azaba ta lulluɓe ta sauka akan mutanen Fir'auna. To sai ya bayanin azaba, ce annar, wato wuta. Sai ce yu'raduna alaiha, ana bijirar da su, su mutanen Fir'auna din, ghuduwan wa ashiyan, da dudduku da yamma, da safe da yammaci. Da wannan ne malaman musulunci suka kafa hujja, shi'a da sunna, akan cewa nan duniyan ne, saboda barzak tana daga cikin mutammimat ɗin duniya dama, tana daga cikin abubuwan da suke kabbala duniya. Barzaku bai gushe ba, a duniya yake. Shi yasa ya zama akwai safe da yammaci. Yu'raduna annar, wuta, yu'raduna alaiha, ana bijirar da su a kanta, ghuduwan wa ashiyan, da safe da yammaci. Sai Allah ya ce wa yawma taqumu sa'a, to kuma ran da sa'a za ta tsaya, wato bayan wannan gudu da ashi, bayan wannan azabar da ake musu yanzu, gudu da ashi, sai ce wa yawma taqumu sa'a, to kuma ran da sa'a za ta tsaya, wato daban kenan gaba. Adkhilu, sai a ce ku shigar da ala fir'auna, mutanen fir'auna, ashaddal azab, azaba mafi tsanani, wato daga ta farko, ashad mafi tsanani. Da cewa yawma taqumu da gudu da ashi, da yawma taqumu sa'a da ashad, su ne dalili akan cewa waccan azaba ba ita bace wannan. Ba so nake ɗauki lokaci mai yawa ba, amma waɗannan wahamomin Sheikh Abdul Jabbar din, waɗanda mutane suke ce jahilai kai suke ce ba ilimi, sun sanya Sheikh Abdul Jabbar ya yi inkarin azabar kabari. To kuma wannan shine ilimi. Aha. To duka abin da yake faruwa a cikin gidan sunna ne, kamar yadda na ce, ba faɗa ba ne. Na biyu kenan, bari nuna na biyu, ba faɗa ba ne tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da 'yan izala, tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da salafawa, abadan. Duk wanda yake tunanin haka bai fahimta ba. Faɗa ne tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da Ahlus Sunna. Mutane su gyara tunaninsu. Faɗa ne tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da Ahlus Sunna. Saboda haka wanda yake tuna ma 'yan ɗariƙa akan cewa su yi hattara da 'yan izala, bai fahimta ba ne. Wancan faɗan tsakanin izala da ɗariƙa akwai shi, yana nan tsaye akan diga digin shi ƙa'im. Wannan shi kuma wani existential threat ne gaba ɗayansu suke gani daga Sheikh Abdul Jabbar. Wato wannan wata barazana ce ta rayuwarsu a matsayinsu na al'umma ta addini, ta al'umma ta addini, wadda suke fuskanta daga Sheikh Abdul Jabbar. Shi sa suka haɗa kai gaba, suna kallon kansu ne a matsayin Ahlus sunna, suna tsaya ma Sheikh Abdul Jabbar. A lura da wannan sosai, ba faɗa ba ne tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da 'yan izala, ba faɗa ba ne tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da 'yan salaf da salafa, a'a, abadan abadan. Faɗa ne tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da jikin Ahlus sunna. Maimaita, wanda bai fahimci wannan ba ya fahimta yanzu. Sheikh Abdul Jabbar a wannan sa'ayin nashi da yake a cikin ruɗu da ruɗani da yake so ya kai zuwa ga istikrar, na ce ya ga wasu abubuwa a cikin gidan sunna waɗanda yake da matsala da su, sai da kanshi yana so ya warware su. To sai yana yin wahamomi. Sai ahlu sunna suka ga cewa yana musu katsalandan a cikin littafansu, a cikin aƙidunsu, a cikin fiƙihunsu, a cikin ra'ayoyinsu, a cikin kaza da kaza da kaza da kaza. Sai suka taso suna so su faɗa da shi.
Ban san ta inda wannan ya shafi dan Shi'a ba. Mutum zai iya kawo man ishkal guda biyu a nan wurin, in shi misali dan Shi'a ne. Zan faɗi ishkal ɗaya, ɗaya ishkalin a gaba zan faɗe shi. Cewa yana kare manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana so ya tsaftace littafin addini ne. Wannan shine babban ishkal da mutum zai iya kawo man. Dole a taimake shi akan kare annabi da gidan shi. A nan wurin sai in ce, na farko, da yawa sun yi wannan kuma suna yi, ba da Sheikh Abdul Jabbar aka fara ba. Na biyu, wannan gardamar da saɓanin har duniya ta naɗe ba za a gama su ba. Sheikh Abdul Jabbar ba zai iya ƙarar da wannan saɓanin ba a cikin al'ummar musulmi. Haka ma wani Sheikh Abdul Jabbar ba zai iya ba. Haka al'ummar musulmi za ta ci gaba da wannan saɓanin har duniya ta naɗe. Ko ka ce har zuwan al'imamul Hujja alaihi salam. Sannan na uku, muhimmi sosai, uslubi da harshen Sheikh Abdul Jabbar ba uslubi ba ne da harshe waɗanda za su iya jawo hankalin wanda yake husuma da saɓani da shi, sai dai su kore mutum. Kun dai ji abubuwan da na sanya muku kaɗan wanda zan iya sawa. Ina da saɓani sosan gaskiyan gaske da Sheikh Abdul Jabbar, amma labi ma huwa shaks, labi ma huwa shakhsiyya, walakin bima huwa uslubun, bima huwa manhajun, bima huwa ra'ayun. Ba abin da ya shafi ni da shaks ko shakhsiyar Sheikh Abdul Jabbar, lala abadan. Uslubin shi, manhajin shi, ra'ayin shi, yanda yake ba su yi ba kawai. Kowa ya gane akan cewa ba za ka taɓa iya tilasta wani akan ra'ayi ba. Wannan kuma ba da Sheikh Abdul Jabbar kawai nake ba a nan wurin. Ba wanda zai iya tilasta wani akan ra'ayi, babu. Haka Allah ya halicci mutum. La ikraha fi din, babu tilasci a cikin addini, babu. Allah yana cewa walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahidatan. Kuma da Ubangijinka ya so, subhanallah, wato lam ya sha, bai so ba, bai so ba. Kuma da Ubangijinka ya so, da ya sanya mutane, kun ga ko mutane ga baki ɗayansu, ummatan wahidatan, al'umma ɗaya, dukkansu ya zama ba su da saɓani. Annas, ba ya musulmi ba, annas da Allah kuma da Ubangijinka ya zo, kuma ya zo da kalmar Rabb, rububiyya, wannan sunan na Rabbu, saboda da shi sunan ne dama zai yake da wannan ikon yayi din. Shi yasa ya zo da sunan Rabbu. Wannan function ne na rububiyya. Kuma da Ubangijinka ya so, da ya sanya mutane ga baki ɗayansu sun zama al'umma ɗaya. Wala ya zalu, kuma ja'al zai zama ja'al ne takwini, takwiniyan. Ban so in dinga ɗaukar lokaci ne, shi yasa da kun fa yakun zai sa kowa ya koma ɗaya, kamar yadda ya sanya mala'iku, kamar yadda ya sanya wasu halittu. Lokacin da ya ce ma rana da ƙasa, i'tiya taw'an aw karhan, ku zo ko kuna so ko kuna ki, me suka ce? Ataina ta'in. Da Ubangijinka ya so da ya sai ce wala yazaluna mukhtalifin, kuma ba za su gushe ba suna masu sassaɓa. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Haka Allah yake so. Da ya sanya ɗan adam ya zama mufakiran, an lura, da ya sanya ɗan adam ya zama mai tunani, Sai ya sanya shi ya zama dinamiki, dinamikiyan, yau ra'ayin shi kaza, gobe ra'ayin shi kaza, hur a ciki. Kuma wannan ya sanya shi ya zama mas'ul a gaban Allah. Da hankali ne dan adam ya zama mas'ul, da tunani ne dan adam ya zama mai alhaki wanda Allah zai mashi hisabi akan tasarrufofin shi. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk, sai wannan wanda Ubangijinka ya ji tausayin shi. Sai ce walidhalika khalaqahum, kuma domin haka ne ya halicce su. Limadha? Lil ikhtilaf ko lil rahma? Ita kanta ayar sai dan adam ɗin duniya ga baki ɗaya suka fara saɓani a kanta. An lura da abin da ke ce a ayar an saba, a fahimta ayar aka saba. Shi'a da sunna, ba wani batun shi'a, ba wani batun sunna, an saba tsakanin shi'a da sunna. Cewa me wannan zalika din, lidhalika, wannan isharar domin haka ne, kuma domin haka ne ya halicce su. Domin me? Sai wasu suka ce domin ikhtilaf. Allah ya dama ya halicce su ne saboda su saba. Saboda na farko sunan ishara din zalika da ya zo da shi muzakkar. Na biyu kuma shi saɓanin yana shi a kan kanshi saɓanin rahama ne. Haka ya zo a hadisai, saɓanin mutane rahama ne. Ba a taruwa ga baki ɗaya akan ɓata sai wani ya fita ya saba. Wasu kuma suka ce a alin rahma, Allah ya halicce su ne saboda rahma. Me yasa? Saboda ya ce illa man rahima rabbuka wali zalika, saboda ita rahaman ta fi kusa da zalika din akan ikhtilaf. In ka ce musu to me yasa aka yi amfani da zalika din muzakkar bai zama mu'annas ba, sai su ce saboda ita rahama din masdar ce, kuma masdar ya inganta kai amfani da duka fuskokin guda biyu, muzakkar ko mu'annas. Ba Allah subhanahu wa ta'ala ba ne ya ce inna rahmatar rabbika, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Rahmatallahi qaribun, bai ce qaribatun ba. To ba ina so rinjaye da wannan a wancan ba ne, zai iya yiwa in tafiya zuwa ga cewa akan asasin abin da malaman da na dogara da su suke cewa Allah ya halicci mutane dama don su saba, kuma kowa na da yancin ya tafi zuwa ga nashi. Ina ce a ayar kanta an saba. Sai ce wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Kuma sai kalmar Ubangijinka ta cika, wato ba ruwanka da mutane, ka bar su su saba, baya kanka, yana kan uban Allah ne. Haka ya so saboda su zama mas'ulai, saboda ya saka ma kowa da aikin shi. Ba ruwanka ka matsa masu. Kuma kalmar Ubangijinka ta cika, ta cika, me ma'anar ta cika? Wato ta tabbata haqqat cewa to ga kalmar nan, wannan ita ce kalma da la'amla anna. Wace ce kalma din? Kalimatu rabbika din ita ce wani la'amla anna jahannama. Tabbas wallahi sai na cika jahannama daga aljanu da mutane ga baki ɗaya. Wannan yayi kama da abin da Allah ta'ala yake faɗi a cikin suratu as-sajda, yana cewa walau shi'ina la'ataina kulla nafsin hudaha. Subhanallah. Kuma da mun zo a lura sosai a gani, da mun so, ba haka muke so ba cewa dole sai an haɗa ra'ayi da labadan abadan, mu ba mu so haka ba. Kuma da mun so da mun bayi wa kowace rai shiryarta takwinan. Walau shi'ina la'ataina takwiniyan kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni. Amma ba haka muke so ba, magana ta riga ta tabbata daga ni in ji Allah, la'amla anna jahannama, cewa tabbas sai na cika jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Kuma asalin wannan shine wannan muhawara tsakanin Allah subhanahu wataala da Iblis, inda yake kala fal haqqu wal haqqa aqul a Araf, suratul Araf. Sai Allah ta'ala ya ce to gaskiya kenan. Gaskiya fa shine thabit, alhaqqu shine athabit. Ka je ka bincika ka gani. Wato tabbatacce da ya ce alhaqqu wal haqqa aqul, gaskiya wato tabbas.
Kuma tabbas nake faɗi. Menene wannan tabbas ɗin? La'amla anna jahannama min aljannati wan nas. Sannan a wani wuri Allah subhanahu wataala yana cewa walau sha'a rabbuka, Yunus ka bincika, walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'an. Subhanallah, nan ma ka lura ka gani. Kuma da a ce Ubangijinka ya so, da duk wanda yake a kan ƙasa, da wanda yake a cikin ƙasa ya yi imani, da Allah ya faɗi wannan kawai da ya wadatar. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ard, ga shikenan, nuqta awwalu satr. Da Ubangijinka ya so, kuma da Ubangijinka ya so da dukkan wanda yake cikin ƙasa ya yi imani. To amma sai Allah ya ce kulluhum, domin maka ƙara gane ta'kidi, dukkan su, sai sake cewa ajma'in ga baki ɗayansu, ta'kidi akan ta'kid. Kasan zai iya inda ya ga dama. Bayan da ya faɗa aka sai ce afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin. Shin yanzu kai, ga abin da Allah shi yake so, yanzu kai ne zaka tilasta mutane har sai sun yi imani? Wane ne kai? Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'an afa anta tukrihu nasa hatta yakunu mu'minin. Bayan da ya faɗa ka sai ci gaba cewa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah. Kuma bai kasance ba ga wata rai ta yi imani zai da izinin Allah. Wa yaj'alu rijsa ala alladhina la ya'qilun. Qul inzuru, qul inzuru madha fi samawati wal ard wala tughni al ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Ayoyi guda nawa ne Alqur'ani suke magana akan wannan? In ka sako ƙarshen Alqur'ani, Allah subhanahu wata'ala ba cewa yake ba fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Suratul Ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya, wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasi'a tasla naran amilatun nasiba tasla naran hamiya tusqa min aynin ila akhirih ila akhirih. Har ya zo inda yake cewa afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat fadhakkir fadhakkir innama anta mudhakkir. Saboda haka tunatar, abin sani kawai shine kai a matsayinka na manzo mai tunatarwa ne kawai. Ka rasul, a matsayinka na manzo, aikinka kawai ka tunatar, saboda yana hannun Allah ne. Akwai ranar da za su taru. Hal ataka hadithul ghashiya, ranar alkiyama za su taru su duka. Ina ruwanka da su? Fadhakkir, saboda haka tunatar. Innama anta, haƙiƙa abin sani kawai shine cewa kai muzakkir, mai tunatarwa ne kawai. Ka rasul a matsayinka na manzo, kamar yadda masu tafsir suke bari. Lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai tilastawa ba ne, kai ba mai sallatuwa ba ne. Asalin kalman da sin ne, musaitir da sin, amma Alkur'ani zaka iya ganin ta da sad. Lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai saitara ba ne a kansu. Illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Ka sani akan cewa dawo wasu ya zuwa gare mu ne, ba ruwanka da su. Ilaina ɗin kuma khabar ne muqaddam saboda ta'kidi. Allah ne yana so ne ya ce hakika dawowarsu ya zuwa gare mu ne, sai ya ce hakika zuwa gare mu ne dawowarsu, dan ka gane. Summa inna alaina hisabahum, sannan kuma ka sani ya zuwa ga cewa gare mu ne, akan mu ne hisabinsu yake. Sannan Allah subhanahu wata'ala ba cewa yake ba nahnu a'lamu, nahnu na'lamu bima yaqulun, mu mun san abin da suke bari. Wa ma anta alaihim bi jabbar. Subhanallah, kai Abdul Jabbar ne ba jabbar ba. Wa ma anta alaihim bi jabbar. Nahnu a'lamu bima yaqulun, mun fi sanin abin da suke faɗi, mun fi ka sani.
Kuma kai ba jabberi ba ne, ba mai tilasta ba ne, ba musaitir ba ne a kansu. Fadhakkir bil Qur'an, saboda aka tunatar da Alqur'ani man yakhafu wa'idi, man yakhafu wa'id, wanda yake jin tsoron narkona, kawai ka tunatar. Zakir. Inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilaina al-masir. Yawma tashaqqaqu al-ardu anhum sira'an dhalika hashrun alaina yasir. Kai ne Allah, Allah ji zai iya wannan. Lalle mu ne masu rayarwa mu matar, kuma komowa ga baki ɗaya zuwa gare mu ne. Kakka damu da mutane. Ran da ƙasa za ta tsatsage daga barin su fito, wato da sauri da gaggawa, yau mata shaqqaqul ardu anhum sira'an, su ce zalika hashrun alaina yasir. Wancan wani taro ne wanda yake mai sauƙi a kanmu, kakka damu da su. Nahnu a'lamu bima yaqulun wama anta alaihim bijabbar fadhakkir. Saboda haka baka da haƙƙin ka tilasta wani akan sai ya zo ra'ayinka. Wannan ba Sheikh Abdul Jabbar kawai ba. To a nan sai yanzu iskal na biyu. Cewa to ai ba Sheikh Abdul Jabbar ba ne kawai yake da irin wannan uslubin, wasu suna da wannan iskal din. Cewa idan Sheikh Abdul Jabbar yana yin zagi, yana kunduma zagi, yana